Kai jama'a, wato 'yan uwa, ku zo nuna muku inda daga Asabar zuwa Lahadi zuwa Monday ɗin nan, ku zo nuna muku zunzurutun kuɗin da na samu a trading. Abin da nake so in gaya muku kuma, wannan trading ɗin na shige shi da dala 10 ne kacal. Wani platform ne shi kuma ana aiki Asabar, ana aiki Lahadi. Me yasa ne amfani da shi? Abin da yasa ne amfani da shi, saboda Asabar da Lahadi, wato kasuwar mu ta forex ba a kasuwa Asabar da Lahadi. Ni ko mutum ne wanda a yunwace nake a harkan nan. Duk da dai mentor ɗina ga mu rinka yin trading, kada rinka overtrade, rinka yin trading sau biyu, sau uku a rana, kuma dai hakan nake so. Amma wannan platform ɗin ana samun kuɗi da shi sosai. Magana ta gaskiya, alhamdulillah. Wai ƙaura ni da 1,000 take mun wayar kashewa. A hankali fa na fahimci cewa insha Allah da taimakon Ubangiji Subhanahu Wataala kuɗin wake na za su dawo. Subhanallahi, billahi azim. So abin da nake so nuna muku, na trading da dala 10, kuma akalla na samu kuɗin da suka kai kusan akalla kusan 180,000 na samu a wannan kwana biyun nan. Trading din yana da sauki sosai. Na yi wa muku cikakken bidiyon da zan nuna muku yadda ne trading din nan, da yadda ne amfani da wannan application din, da yadda ne deposit din kuɗi, da kuma yadda ne withdraw, da kuma yadda ne trading din gaba ɗaya. Na recording duk, zan nuna mutane. Saboda haka mu je zuwa, ƴan uwa, hayya hayya da abokan arziki. Kamar da ne muku bayani, a wannan bidiyon zan nuna muku yadda nake trading, kuma zan nuna muku yadda nake yin withdraw, kuma sannan zan nuna muku yadda nake deposit, duka a wannan bidiyon. Abin da nake so ku duba da kyau, za ku ga ina da dala 100 da dala 5 a wannan bidiyon a yanzu haka kenan. To, abin da nake so in nuna muku a nan gurin shine wannan platform din yana da sauƙin aiki sosai. Kamar yanzu misali, idan ka zo in baka da shi, dole in zaka buɗe shi sai kana da Gmail sannan wannan platform yake aiki. Kamar yanzu da kuke gani aka duba, ga Gmail ɗina, gashi na inda aka ce "Get verifying code". So idan kana so, da farko zaka sa Gmail ɗinka kamar yadda wannan arrow ɗin ke nuna, sai ka danna wajejen da aka sa "Get verifying" ɗin can. So zai nuna maka asalin wato code ɗin verifying ɗinka wanda zaka ɗauko daga Gmail, ka zo ka yi paste kamar haka. Misali, gashi nan, bara ku gani, yanzu zai buɗe. Yauwa, bara mu ga. Aha, kun ga ya buɗe haka. To, haka shine cikin asalin platform ɗin. Kuka duba, gashi nan BTC slash USD, gashi nan Midgo, gashi nan similar, da kuma wancan daily mining ɗin nan. Duka waɗannan harkoki ne wanda ake ana samun kuɗi a wannan platform ɗin. Amma bara in ba ku shawara inda za ku samu kuɗi cikin ruwan sauƙi a cikin wannan bidiyon na. Idan kuka duba a nan gurin da aka ce "Raise packaging reward" ɗin nan, passcode ɗin nan, wannan a kowace rana suna bada gift away. Sannan ku ƙara tunawa, kun ga kuɗi na ina da dala 100 da dala 5. So abin da nake so nuna muku a nan shine, yanzu ga wajen recharging nan, nan shine wajen recharging. Ina da wajen recharging, ga inda zan yi copy ɗin na wallet address ɗina, sannan ga kuma network ɗin nan, wato TRC20 shine network ɗin. To, yanzu kar ku manta, zan tafi Bybit ne in je in yi in ƙara daga ko. Kar ku manta ina da dala 100 da dala 5 a baya. So yanzu zan ƙara ne don in nuna muku misali yanda ake yin deposit, kuma a ƙarshen bidiyon zan nuna muku yanda ake yin withdraw, kuma sannan zan koya muku yanda ake trading. Ba ruwanka da wani analysis ko fundamental analysis ko technical analysis. Yawa, kamar wancan abin da ni copy gun, gashi nan nayi pasting. Sannan sai yanzu bangaren network, sai in ɗauki abin TRC20. So zan ƙara dala 10. Ku lissafa, can ina da dala 5, ga dala 10 nan na recycle a kanta. So shikenan, na ɗauki dala 10 nan, zan je in yi submit. Idan na samu wannan dala 10 ɗin ta koma akan dala 100 da dala 5, me zai bayar? Ina dai fata kuna fahimta. So wannan abin da yasa zan yi wannan bidiyon public, ina so ne saboda in taimaki yan uwana waɗanda suke cewa suna. Gashi nan Bybit ta tura mu. Zan ɗauki wannan code ɗin, nayi copy, zan zo zan yi paste ne shi a nan gun. Aha, sai Google Authenticator da nake jira shi ma, idan suka tura yanzu zan zo in paste ɗin shi. Ina fata kuna fahimta. Wannan abu ne mai sauƙi. Wato gashi nan kamar yadda aka ce "Withdraw submit", wato withdraw ɗin zai kenan yau. Wato kun gani, alhamdulillah, har yau suna da network mai ƙarfi sosai, babu wasa. Gashi nan ina da dala 115, ga dala 10 ta zo kenan. So in kuka ce za ku yi amfani da wannan abun, wallahi yana da matuƙar sauƙi. Kuma sannan zan nuna muku yadda ake trading. Za ku dawo wato home kenan. Kuka dawo home, gashi nan. Yau kun gani, idan kuka dawo home, abin da zai nuna maka gashi nan BTC slash USD, sai Midgo, similar, da kuma daily mining. Duk wa'annan harkoki ne wanda ake ana samun kuɗi a cikin wannan platform. Amma bara mu ɗauki guda ɗayan nan wanda shi nake amfani da shi, BTC USD dollar. Mu je zuwa, gashi nan ya buɗe. Nan ne inda nake mining, kuma alhamdulillah ina samun Alkhairi. Yauwa, gashi nan idan ka zo guri na, abin da nake so gane, gashi nan BTC USD na shiga. Ana yin trading a guri ne between 1 minute to 5 minutes, amma da ke kun san ni mutum ne dan gaggawa, kuɗi nake nema faka faka, ba wasa na zo ba, zan riƙa amfani da 1 minute da nuna muku. Gashi nan minti 1, saboda bana so bidiyon ya tsayi sosai sosai haka, ka gane, saboda data ta ƙara kuɗi, mulkin Tinubu muke. So idan ka danna wannan zai buɗe maka. Gashi nan ga big, ga small, ga nan kuma na kawo ku cikin wato community ɗin Telegram. Idan ka duba wannan wato Telegram a signal group din nasu ne. Abinda nake so gane, trade ɗin da zaka yi, su ne za su dinga baka signal, masu wannan gashi nan platform din. Ba wai kai ne zaka je kai analysis ba, su za su dinga baka. Kamar in ka duba aka ce wannan next around, muka kalli ƙarshen lambobin 163, sai kuma aka ce times 1.0, ma'ana $1 kenan. Kuma sannan kuka duba tsaki aka ce trade double. Ina fata kun fahimce ni. Wannan trading da abu ne mai sauƙi, amma idan kuka ci gaba da bina a wannan bidiyon, na tabbatar da za ku gane, domin dalla dalla zan muku abin yanda ka san irin karatun yan firamare. Yau abin da nake nuna, ku kalli ƙarshen lambobin nan na ƙarshe. So shikenan, bara mu da wannan. Ga big nan, ga small, ga single, ga double, kun gane? To kuka duba gashi nan, nan kuma an sa double, sannan ƙarshen lambobin nan 163, sannan aka sa times 1, ma'ana $1 kenan. Ka taɓa ganin trading da ake ɗauka da $1 kuma ka je a ji kasuwa da kai? Yau wato gashi nan na muku recycle akai. Bara mu da kuka duba yau ƙarshen lambobin nan a sama, gashi nan 164, 164, ga double ɗin na danna kan double ɗin nan. To bara muku misali, bara in je kasuwa da $1. Gashi nan zan tafi kasuwa ta da $1. Ubangiji Allah ka kare tsautsayi da asara. Gashi can aka ce order successful, ma'ana order ta yi kenan. Yauwa, mu je zuwa ƙauren mata. Yauwa, to gashi nan yanzu already an riga an tafi kasuwa da ni da jari na da na sa na $1. Yauwa, gashi nan kasuwa tana tafiya, kuna ji ba? Gashi saura sakan 21, saboda na ce muku na shiga na minti 1 ne, saura sakan 18. Gashi nan muna jira. Dole za ka rinka zuwa a wannan wato shi wannan group ɗin signal nasu domin ka ga menene abin da ke faruwa, shin winning kuka yi ko loss kuka yi. Bara mu ci gaba da tafiya. To kun ga alhamdulillahi mun riga mun yi winning, mun riga mun yi winning, ma'ana mun yi winning. So mun da yanzu still za mu ƙara shiga double. Zan ƙara koma da wata $1 ɗin, saboda sun ce time wannan times one, $1. Gashi nan still order successful, na ƙara shiga kasuwa. In kuka duba za ku gani aka ce one around, shi kuma wannan abin da aka ce 165 double times $1. So na ƙara shiga kasuwar da $1 kenan. Wannan trading ne abu mai sauƙi wanda ba wai ka tsawwala kanka ba. Za ka iya yin deposit ɗin $10, ka dinga trading ɗinka kaɗan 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 kaɗan, kana samun kuɗin ka na kashewa. Yauwa, so gashi nan za mu ƙara kuma a nan suka ce small. Gashi nan na danna small, na ƙara shiga kasuwa da $1. Wancan shi ma already ku gane cewa mun ƙara yin winning. Na trading uku mun yi, na yi trading biyu, duka mun yi winning. So gashi nan yanzu mun tafi kasuwa. Allah ka kare tsautsayi da asara. Ƙarshen number mun za ku duba shine 167, shi ma suka ce times 1, times 1 ɗin 1 ɗin ma'ana zero, wato $1 kenan. Ina fata dai kuna fahimta abin da nake nuna muku. So ga yana na shiga small, sannan kuma da USD na sa $1. Ga $1 ɗin nan kuna ganin na sa $1. Gashi confirmation order successful, already an tafi kasuwa da ni. So za mu jira mu gani. Tsautsayi da asara, Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye tsautsayi da asara. Ina fata kuna fahimta. Da kuka kalli wannan ƙarshen number namu shine 168. Yau wato ga mu nan muna tafiya. Kun ga mun ƙara yin winning. Nan kuma suka ce a shiga big, still big din za mu ƙara shiga da $1. Kun gani, ga nan na ƙara yin confirmation. Aha, order successful, order ta tafi da mu. Allah ubangiji ka ba mu sa'a. Gashi nan ku rinka dubawa, aka ce this around, kun fahimta? Ga number nan, sannan aka ce trade big, sannan aka ce times $1 still. Kuna ji ba? Za ka dinga shiga kasuwa da dala ɗaya ɗaya ɗinka kuma kana samun alkhairi, babu abin da ya dame ka. Ba sai ka je ka wani damu da fundamental analysis, technical analysis ba, a zo a zuƙe maka kuɗin ka. Gashi nan na ƙara dawowa, nan sun ce small, kun gani, sun ce single, sorry. Gashi nan mun shiga single. Yawwa, na shiga single, sannan na sa USD, na sa $3, saboda this around in kuka duba me suka ce? Suka ce times 3. Gashi nan times 3. Wannan times 3 din ana nufin $3 kenan, kun fahimce ni? $3 kenan. So shikenan, bara mu tafi mu gani. Ubangiji Allah ka kare tsautsayi da asara. Yawwa, to gashi nan dai mun yi oda, alhamdulillah. Shi ma din still dai kuna ji kuna gani, Abin da aka ce mana yau ke ga za mu ƙara komawa a waccan. Ina ga mun yi loss ne. Eh, mun yi loss can. Za mu ƙara koma da $1. Suka ce small, bara mu koma, amma domin mu yi confirmation. Gashi nan confirmation order mu mun samu ta tafi. Na gaya maku wannan abu ne cikin sauƙi, minti ɗaiɗai, minti ɗaiɗai. Ka duba a matsayinka da ɗan Najeriya, in Allah ya hore ma aka ce ka shiga jarin ka, gashi nan, gashi nan quantity aka ce times one, $1 small. Gashi nan kuna ji kuna gani. Wancan ɗin ma gashi nan winning muka yi, wancan ma winning muka yi. Okay, wancan ne muka yi loss. Ga ƙwaya ɗaya can wanda muka yi loss. Tunda muka soma trading ɗin har yanzu, ina so ku gane cewa loss ɗaya muka yi. Sai dai abu anan za ka samu kuɗi daidai gwargwado, amma ba irin mahaukatan kuɗin nan da 'yan Najeriya suke buri ba, amma dai kuɗi na kashewa na san 'yan uwa da ɗan uzurin ka. Sannan yana da sauƙin asara fiye da wancan trading ɗin. Amma ba ku ce wai na ce duk ku da ku rinka trading ɗin. Ni ma ina wancan trading ɗin sosai ma kuwa, 247 ma ina kan wancan. Kawai dai na ga wannan mutane sauƙi ne ce zan dawo. To kun gani, yanzu na dawo gaba ɗaya balance ɗina ina da $120 da gida da $115. A cikin 'yan minti 5 na samu $5 a kuɗin Najeriya, kimanin 8,000 kenan. Abin da yasa na dinga shiga da dala ɗaya ɗin, za ka iya shiga da sama da dala 1, amma saboda gujewa asara sai rinka shiga da ƙarfin abin da a jini na zai iya ɗauka. So alhamdulillah. To kamar yadda kuke kuna gani, yanzu zan yi withdrawing ɗin kuɗi na gaba ɗaya. Already dama ina da wato asalin wallet address ɗina na Bybit. Gashi nan zan ɗora. Tunda na ɗora, na kuma shiga wato RC da yake na fi amfani da TRC20, na sa nan. Sannan kuma zan sa kuɗi na gaba ɗaya ne saboda don nuna mutane su tabbatar da cewa ana cire kuɗi, ba wai scam bane ba ko kuma wani platform wanda za a gudu. Gashi nan $120 complete dai, gashi nan nasa, kun gani. To yanzu zan sa passcode wanda already dama wajen ƙirƙirar su nuna maka yi creating ɗin passcode ƙwaya shida na withdrawal. Gashi nan aka ce menene? Aka ce submit successful, ma'ana har yayi kenan. Kai, Allah mai iko, ashe za mu ga wannan lokacin, abu kamar wasa. To kun gani, gashi nan ya dawo sifili, kuɗi na sun dawo babu. To bara mu koma kan Bybit mu ga menene abin da yake tafiya, saboda an ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Yawwa, ku dai biyo ni, kuna tare da ni, a hankali za ku fahimci komai. Wannan platform ɗin, kada ka kwashi kuɗi da yawa ka zo ka ce za ka shiga wannan platform. A'a, kamar $30 ɗinka, 40, 50, 20, sai ka sa ka dinga lallaɓa 'yan kuɗin kashewa, ɗan irin Ramadan basket ɗan ɗinkin sallah, kuma ɗan cilin ba za a rasa ba. Yawwa, shine gaskiyar magana. To gashi nan kuna gani, ga transaction ɗina nan, deposit aka ce confirm ko kuna gani, gashi nan yayi, ga kuma balance ɗina. To alhamdulillah. Yawwa, so duk wanda yake buƙatar wannan zai iya zuwa community da na Telegram, sannan zan ƙara yi muku cikakken bayani, sannan zan nunnuna muku. Yawwa.